Tsinci gawar Yahaya Hassan Musa, wani ɗan kasuwa mazaunin Kano, a cikin dajin jihar Kogi. Tun a ranar Alhamis ne masu garkuwa da mutane suka sace Yahaya, suka buƙaci a biya naira miliyan 10. Daga baya suka rage zuwa naira miliyan 6, amma daga bisani wanda aka sace su tare ta bayyana wa 'yan uwansu cewa sun halaka shi tun kafin a kawo kuɗin fansar. Mai sauraro, ku dakace mu domin jin cikakken wannan rahoto, ku biyo mu a cikin wannan bidiyo har zuwa ƙarshe.
Himma TV.
Mai sauraro, barkamu da dawowa. Iyalan Yahaya Hassan Musa, ɗan kasuwa mai shekara 39, sun shiga zaman makoki bayan an gano gawarsa a wani daji bayan waɗanda suka sace shi sun karɓi kuɗin fansa naira miliyan 6. Lamarin ya samu asali ne a ranar Alhamis, wanda ke da 'ya'ya biyu ke dawowa daga Kotono inda ya tafi kasuwancinsa, amma aka sace shi a wani daji da ke Mapo a jihar Kogi. Jaridar Daily Trust ta rahoto cewa da farko masu garkuwa sun nemi a biya su naira miliyan 10 domin fansarsa. Daga bisani suka rage zuwa naira miliyan 6. Da yake ba da labarin daga City Crime, yayan marigayi Yahaya Abubakar Hassan Musa, wanda ya kai wa masu garkuwa naira miliyan 6, ya ce jirgin sama ƙaninsa ya saba shiga idan ya yi tafiya, amma a wannan karon ya shiga mota. Masu garkuwa sun buƙaci in kai musu kuɗin wani daji da ke Kabba. Na tafi na kai musu kuɗin, sai suka min kwatance inda zan tafi in gan shi. Sai suka min kwatance inda zan tafi in gan shi, amma ban gan shi ba. Ni dai na kwana a daji. Ci gaba da neman sa safe da rana. Sai lokacin da wata mata da aka sace tare da ɗan uwan nawa ta kira ni ta ce sun kashe shi tun kafin su karɓi kuɗin fansar, amma ba ta san inda suka ajiye gawarsa ba. Na tafi wani gari kusa da dajin, na ɗauki hanya mafarauta muka shiga daji don neman gawarsa. Bayan tafiya na kilomita masu yawa mun tsinci gawarsa ya fara lalacewa. Dai yayan marigayin ya ce sun gaza samun mota da za su ɗauki gawar saboda yanayin da suka same shi. Sun binne shi bisa koyarwar addinin Musulunci a dajin. Mai sauraro, kada ka sha'afa dai kana tare da gidan talabijin na Himma TV. Za ku iya bibiyan mu a shafinmu na yanar gizo www.himmatv.com.ng. Haka zalika za ku iya lalubar mu a Instagram, Twitter, YouTube da dai sauransu duk. Zalika za ku iya bayyana mana ra'ayoyinku a shafinmu na comment section. Himma TV tana aiki ba dare ba rana domin ta kawo muku ingantattun labarai kama daga faɗakarwa, wa'azantarwa, nishaɗantarwa, ilmantarwa da dai sauransu. Ku ci gaba da biyan wannan tasha mai albarka ta Himma TV.
Barka da zuwa tashar Himma TV. In yau ne farkon zuwanka, ka danna mana alamar subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa domin
Himma TV. Shirye-shiryenmu za ku iya tuntuɓar mu a kafafen sada zumunta na Facebook, Instagram, Twitter da sauransu. Duk a Himma TV. Ko kuma ku tuntuɓe mu a shafinmu na yanar gizo www.himmatv.com.ng.